Wani miji da matarsa sun mutu har lahira a jihar Kano jim kaɗan bayan da suka shiga ɗakinsu suka kwanta da daddare. Yanda abin ya faru, wani bawan Allah mai suna Suleiman Idris, ɗan shekara 28 a jihar Kano, wanda suke a garin Kwa da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, da matarsa Maimuna Halliru, wanda suke mazaunan ƙauyen Kwa da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a jihar Kano. Sun shiga ɗakinsu ranar 2 ga watan Janairun shekarar nan da muke ciki, wanda sun shiga ɗakinsu ne da misalin ƙarfe 11 na dare kuma sun kwanta. Inda gari ya waye ranar 3 ga watan 1 ba a ga fitowarsu ba kuma ba a gansu ba, har hantsi ya zo rana ta leƙo ba a ga sun fito ba, aka ji shiru. Wanda wannan ta saka mahaifiyar shi mijin ta zo ɗakin ta yi ƙoƙarin leƙawa, ba ta hanyar da za ta leƙa, sai buɗe ƙofar aka yi aka ɓamɓare, aka hange su a kan gado a kwance, tuntuni sun daɗe da mutuwa. Wanda bayan da aka sanar da jami'an tsaro, tuni suka halarci wajen, inda suka ɗauko su suka miƙa su zuwa ga asibitin Murtala a jihar, wanda likitoci suka tabbatar da mutanen sun riga sun mutu. Daga binciken da 'yan sanda suka fara yi a matakin farko, an gano kaskon wuta na jin ɗumi a cikin ɗakin da ragowar hayaƙi yana ci kaɗan-kaɗan a wannan ɗaki, wanda hakan yake alamta cewar wutar da suka kunna ta ɗumama ɗaki, hayaƙin ya cike ɗakin kuma ba tare da wata ƙofa da hayaƙin yake fita ba, shi ya yi sanadiyyar rayuwarsu har lahira. Amma dai bari ku ji abin da mai magana da rundunar 'yan sanda na jihar Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa, ya bayyana mana daga bakinsa.
Da misalin ƙarfe 9 na dare, mun samu rahoto daga garin Kwa, ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a nan jihar Kano, akan cewa wasu miji da mata, mijin mai suna Suleiman Idris ɗan kimanin shekaru 28 da matarsa Maimuna Halliru 'yar kimanin shekaru 20, an neme su an rasa tun bayan da suka shiga ɗaki ranar 2 ga watan 1 na wannan shekara ta 2023 da misalin ƙarfe 11 na dare ba a ga sun fito ba. A daga nan ne kakarsa shi mijin wato ta je ta buɗe wannan ɗakin, sai ta gansu a kwance a kan gado ba sa motsi da kuma hayaƙi yana tashi wato a cikin ɗakin. Bayan samun wannan rahoto, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya tura dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin DPO na Dawakin Tofa Police Station, CSP Ahmed Hamza, tare da basu umarnin su je wannan wuri da gaggawa, wanda suka je suka ɗauko wannan miji da mata suka garzaya da su babban asibitin Murtala da ke nan cikin garin Kano, inda likita ya tabbatar da cewa fa sun rasu. Daga binciken farko a cikin ɗakin nasu an samu kasko da gawayi a ciki da kuma sauran wuta da yake ci da kuma wato alamun hayaƙi wato yana tashi a ɗakin. Kuma ba wata ƙofa da aka bari a buɗe ko kuma windo, wanda ake zargin cewa ta dalilin wannan hayaƙi shine sanadiyar suka rasa numfashi har aka shiga wannan yanayi. Yanzu haka dai an fara gudanar da bincike akan wannan lamari.
Al'umma da dama dai na da al'adar hura wuta su shiga da ita ɗaki ko garaushi domin su ɗumama jikinsu kuma su ɗumama ɗakin wanda suke bar shi a ciki su kwanta bacci, musamman ma a irin wannan lokaci na lokacin sanyi.